To Alhaji Ali Ibrahim Dogarai Ningi, kana ɗaya daga cikin dattawa a jam'iyyar APC wanda ka ɗauki tsawon shekaru ana gwagwarmaya da kai, musamman tun daga kan jam'iyyar CPC, jam'iyyar NNPP da sauran jam'iyyu dai wanda kai ta fafutuka ganin a baya domin tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ya samu shugabancin Najeriya. Gashi Ali Ibrahim Dogarai Ningi, za mu tattauna da kai a gidanka da ke a cikin garin Ningi a ƙaramar hukumar Ningi kan wasu batutuwa da ke da alaƙa da batun siyasan jihar Bauchi da kuma siyasar ƙasa baki ɗaya. To kafin mu tsunduma kan siyasar jihar Bauchi, kaɗan fara mana bayani a taƙaice, duk da yake kai cikakken ɗan jam'iyyar APC ne, me ra'ayinka ne kan game da matsalolin tsaro da ake ci gaba da fuskanta a jihohin arewacin Najeriya? Zuwa yanzu fa akwai jihohi 9 wanda sun rufe makarantu sakamakon hare-haren 'yan bindiga da sace ɗalibai da ake ci gaba da yi a jihohin Najeriya. Kai me ra'ayinka ne kan duk da yake kai ɗan jam'iyyar APC ne?
Alal haƙiƙa, Haji Hamza, ka mun tambaya ne wacce take cin zukatan duk wani mai kishin Najeriya, kuma magana ce wadda abar damuwa ce, kuma akwai takaici. Menene takaici? Tun lokacin PDP a gurinsu aka gadi wannan matsala ta rashin tsaro. Mai girma Janar Muhammadu Buhari ya zo ya yi ƙoƙari. Ni kaina kaga Allah da ikonsa, ni na sa shi ya nemi Tinubu 2011, suka fara maganar haɗaka. Aka zo hatta APC ɗin nan da kake gani, wallahi Hamza, zan nuna maka kwafi structure ta tun daga ward zuwa local government, national, state, national, har board of trustee. Ni na tsara yadda za a fitar. In ban da Allah da mai girma Janar Muhammadu Buhari, babu wanda ya so. In mun gama magana nan da nake, zan ɗauko takardun nan tun da Allah ya kawo ka gida.
Ga wannan, ga babban kundi.
Ka gani?
Ina kallon sa.
Exactly. So ni na san irin abubuwan da nake ta ƙoƙarin Najeriya da demokradiyyar Najeriya a sa ta a seti. Allah ne kaɗai ya san wani irin gudunmawa nake bayarwa. To amma Allah da ikonsa, lokacin da mai girma Janar Muhammadu Buhari zo akan maganarsa, ni kaina bana cikin gwamnatin, saboda an riga makirai da 'yan uwansa da waɗanda suke makirai na ƙasa, duk iri irinmu da suka san cewar mun yi tafiya da mai girma Janar Muhammadu Buhari, mun ba da iya gudunmawa, an nemi mu koma tafiyar jam'iyyar PDP, mun ƙi mu koma, mun ba da iya gudunmawa. Allah cikin ikonsa ya kawo shi, sai aka ga cewar in an bar mu muka zan mu ne a gindin mai girma Janar Muhammadu Buhari, haƙidar da izo da ita akai ita ce muka ɗoru. Za ka ga duk akasarin irinmu waɗanda suka yi tarayya da su ba a bari sun shiga cikin gwamnatin mai girma Janar Muhammadu.
Wato kamar 'yan kabal sun mamaye ku kenan.
Abin da ya faru kenan, da kuma da 'yan uwansa, domin su tunanin 'yan uwansa idan ya zo ya zama yana shugaban ƙasa, in an ce za a bi abin da za a yi wa ƙasa gyara, su tunanin su dukiya suke so su tara. Wanda kuma a yanzu abin takaici, sun tara dukiyar, kuma sun sakamakon abin da suka yi sun jefa masa cuta ta ajali. Me cuta ta ajali? Takaici ne ya kashe mai girma Janar Muhammadu Buhari, ba wata cuta ba ce. Bayan ya sauka daga gwamnati, gane abubuwan da suka faru da irin mutanen da ya kamata yi tarayya da su, an yi blocking ɗinsu, an hana shi, an yi ƙoƙarin a cutar da shi da rayuwarsa. Wannan takaicin shi ne ya kashe mai girma Janar Muhammadu Buhari. Saboda haka 'yan uwansa da makirai waɗanda suka shiga cikin gwamnatinsu aka yi amfani da su suka lalata tafiyar gwamnati. Ya biya 'yan arewa abubuwa da yawa.
Ya ba da mukamai.
To ya ba da mukamai da yawa, Hajji Hamza. Amma me ya faru? Me 'yan arewan suka yi wa arewa? Kaga babu. Saboda haka maganar tsaro, tun ana maganar Boko Haram a Maiduguri, Hamza, na san irin gudunmawar da na riƙa bashi ta text.
Wato tura masa saƙonni.
Kwarai, na samu leakage na wasu abubuwa da suke faruwa, ni na tura masa. In ka kula, a lokacin da ya daɗe da hawa ba, akwai jami'an sojoji manya da aka riƙa tasarsu ana musu transfer.
Ana sauya musu wajen aiki.
Kwarai, mu ma aka zo nan, menene, Bira Toro, Bira ko?
Lame Bura.
Lame. An zo an yi ta waɗannan abubuwa wadda wannan text ɗin na riƙa yi masa, sai ka ji an ce jami'an tsaro suna yankin Toro, Hamza, amma kuma 'yan ta'adda sun tafi yankin Bira.
Bura. Wato kamar sakonninka yana isa inda ya kamata.
Kwarai da ƙwarai, ai a lokacin text ne ai. Don haka lokaci so ɗaya muka haɗu da shi yana raye, da na je ike cewa saboda irinmu yana so in rufe layin wayarsa, amma saboda irinmu yaƙi, wadda na tabbatar da cewar jami'an tsaro ɗin da suke kai masa report na ƙarya kuma yake samun na gaskiya inda gaskiyar take fitowa, su za su gaya masa lambar wayarsa da aka san shi da shi ya rufe, saboda ba sa son su kai masa report na ƙarya kuma a sada shi da report na gaskiya. Wannan shine abin da ya faru.
Yanzu ya makoman Arewa in aka ci gaba da sace waɗannan ɗalibai?
Eh, abin da yake faruwa ai makirci ne. Arewa ce take cutar kanta kuma ta cuci kanta, Hamza. Ko mun ki ko mun so, dole mu faɗi gaskiya. Arewa ce ta shirya wa kanta makirci kuma take cutar da kanta. Yanzu ana yi a yankin Yarbawa, ana yi a yankin Inyamurai. Yau da Allah ya sa wani Bayarabe an taɓa kama, ko da Bayarabe ɗaya ne ko Inyamuri ɗaya, sai ka ji ana ce kudu ne suke ƙoƙarin su kassara Arewa, suke ƙoƙarin su kashe ƙabilar Arewa. Amma me ya faru? 'Yan arewanmu saboda neman kuɗi da neman mulki da neman dukiya, wannan shine abin da ya faru. Ai Boko Haram ba wani abu ne, duk wanda ya gaya maka da wannan kidnapping ɗin da waye, wallahi tallahi munafurci ne.
Wato kamar shiri ne kenan?
Shi wannan kowa ko duk mai hankali ya kamata ya gane cewar shiri ne. Wannan abin da aka yi an yi ne, kuma ina gaya musu waɗanda suka yin da abin da suke son su yi sun makaro. Me sun makaro? Tinubu suke so su yi wa makirci, al'ummar Najeriya su ƙi zaɓensa 2027. To saboda haka al'ummar Najeriya akasari sun gane cewar makirci ake yi, domin Tinubu abin da yake yi da yadda yake tafiyar da gwamnati da tsarin tattalin arzikin ƙasa da komai da dukkan irin dukiyar da yake basu, suke ganin kamar suna cin banza, shi kuma iya kallon su da gefen ido, suke ƙoƙarin kada ya wuce 2027. Wannan ƙarya suke yi, jama'a sun gane su, su sake wannan. Yanzu tashin da aka yi na kidnapping na waye, kamar guguwa aka zo ƙarshen ta, wasu marasa kishin al'umma dama ba su damu da su biya wa 'ya'yan mutane ilimi ba, suka ce makarantun jihohin sun rufe. Kowa ya tafi saboda ilimin bai dame su ba, kishin al'ummar su ba shine idame su ba, saboda a ɗan wannan tsukin za su yi amfani da abin da ake kira security su yi su saci dukiyar al'umma. Wannan ba za mu fasa faɗa ba, Hamza.
To amma Ali Ibrahim Dogare, gwamnan jihar Kebbi Nasiru Idris Kauran Gwandu, lokacin da yake gabatar da bayani ya yi tambayoyi cewa fa awa guda kafin a sace waɗannan ɗalibai, sojojin da suke ba da kariya a wannan makaranta sun gudu ba tare da an samu kwakwaran dalilin barinsu wannan yanki ba. Baka tunanin waɗanda suke cikin harkan tsaron nan da ake zargin cin hanci da rashawa da kuma ɓata gari da suke cikin harkokin harkan tsaro in nan suna da masaniyan inda waɗannan ɗalibai da ake sace su a jihohi daban-daban suke?
To ai Hamza, ka gani ka daɗa bayyanar da komai. Ashe abin da nake faɗa ko abin da nake hasashe da abin da nake gani nake ji, ashe Allah ya taimake ni, ka sa gwamnan Kebbi da kansa ya fito ya faɗa. Me ya kori jami'an tsaron daga wajen tsare yaran da suka yi, idan ba gaya musu aka yi cewar su kauce ba? In ba gaya musu aka yi su kauce ba. Tinubu abin da na cewa duk jami'an tsaro da suke jikin shugabanni a janye su, ya kamata i tabbatar, i matsa, i tabbatar da cewar an yi wannan tsarin.
Wato 'yan sandan da suke ba da kariya.
Duka da 'yan sanda da sojoji duk da suke ba da kariya ma jami'an gwamnati, duk a janye su. Su ma su san cewar idan babu tsaron yaya za su yi.
Amma baka tunanin akwai hatsari manyan mutane a janye musu jami'an tsaro a lokacin da suna da kuɗaɗe?
Babba idan bai yarda, to kuɗaɗen ai ba nasu ba ne, na al'umma ne suka sata. Allah kuma ba zai bar su hankalin su ya kwanta ba. Sa'an nan idan babba ai babban banza ne in bai damu da rayuwar na ƙasa da shi ba. Dukiyar jama'a ba suka ebe. Wannan yana ɗaya daga ciki. In ka kula za ga yawancin 'yan bandits ɗin nan da waye Fulani ne. Me ya faru? Tun lokacin suna ba kansu baya bai waye ba, matansu za su fito, mamansu a waje za su zo sai da nono da sauransu, kafin Allah ya kame girma Janar Muhammadu Buhari a gwamnatin soja in tilasta dole sai Fulani sun sa riga.
Tun ana wannan ake ce bari a karantar da su, a yi musu makarantu kansu waye su ilimin ta san cewa daidai suke da kowa. Me yake faruwa? Masu mulkin, saboda ba wannan ce damuwarsu ba, za su saci dukiyar al'umma. Suka nuna cewar ba sa so a wayar musu da kai, saboda za su je za su same su a rigagen sun saci kuɗin gwamnati, za su je su sayi shanu, za su je za su siyo shanu a wasu waje su zo su ba su. Fulani nan suka waye gari a yanzu suka ga cewar fa cutar da su ake, an mai da su dabbobi, iyayen su suke da dukiyar nan ta shanu, yanzu ta koma ta hannun wasu waɗanda suke ikirarin su ne shugabanni a ƙasa, su ne jami'an gwamnati. To dan me ba za su fito su zama 'yan ta'adda ba? Ai dama illar jahilci kenan. Abin da yasa kenan muke ta gaya wa gwamnoni da sauransu su gyara makarantu fa, su gyara makarantu na gwamnati, su gyara primaries, a yi wa yara abin zama, a ba da kayan aiki, a samu malamai ingantattu, a gyara sakandare, a gyara sakandare, a fitar da tsari mai kyau, a sama abin nan makarantunmu na sama a inganta su, a tabbatar malamansu an kyautata musu, suna yin aiki kamar yadda ya kamata, ana musu abin da ya dace, ana ba da kayan aiki yadda ya kamata domin a inganta ilimi. Ranar fa da fa suka ce fa sun bar mutane da jahilci, ranar da suka ce mutane sun gamsu cewar an cutar da rayuwarsu a cikin jahilai suke, don suna ɗaukan 'ya'yan suna kai su waje, kuma 'ya'yan nasu kuma wani ta hikima ta Allah sai in ya je sai ya toshe musu ƙwaƙwalwar, sai kuma ya jefa musu zuciya ta iskanci, su zama 'ya'yan iska, su dawo su babu ilimin, certificate ɗin sai dai a je makarantun a biya musu su zo da shi. Don haka aikin gwamnati ba a zaɓar waye cancanta, me ka karanta, me ka sani, a'a, saboda sun san in za a je wannan matakin ‘ya'yansu ɗin ba za su samu aiki ba. Ɗan ƙaramin aikin da talakawa suke ƙoƙari suke ɗaukan yaransu zuwa makarantar kuɗi, suke kashe musu kuɗi ake koyar da su, ya fi ilimin su da suke zuwa su samu a waje. Saboda haka an ce za a bi wannan tsarin, ‘ya'yansu ba za su samu aiki ba. In suna tunanin za su sa ‘ya'yansu su zo su mulki jama'a, to in suna raye ko ba sa raye, waɗannan waɗanda ake gudun su ba a ba su ilimi, ranar duk da jahilci tashi aiki, ranar duk da jahilci ya tashi aiki, wallahi tallahi sai kowa ya gane kuskurensa. Wannan ta'addancin da ake da sauransu kaɗan kaɗan ake yi idan gwamnati ba tashi ta gyara magana harkar ilimi ba, harkar kiwon lafiya.
Da yake
To duk waɗannan idan ba a gyara su ba, dan ka gina hanyoyi, ka yi waye, baka inganta ilimi, jama'ar ka sun san su mutane ne kafin ka zo ka ba su hanya, ka ba su ruwan sha ba, baka inganta kiwon lafiya, mutanen ka sun san cewa lafiyarsu a tsare take duk lokacin da tashi ba, shirme ake yi. Saboda haka wannan ta'addanci da ake da Boko Haram da waye duka ai ga gwamnan Kebbi ya faɗa, jami'an tsaron da suke tsare da makarantun yara kafin lokacin 'yan ta'adda su zo a sace su, sun gudu, to sun gudu sun bar wajen saboda mai umarni aka ba su su kauce saboda ga abin da ake so a yi.
A sace su awa guda sun bar wajen.
Ba kuma wani abu ne a tarwa da Tinubu hankali, a fitar da kuɗi da sunan tsaro a sace. Bayan haka a tayar da hankali, a kuma nuna 'yan Najeriya za a ziga su kada su zaɓi Tinubu 2027. To duk waɗanda suke wannan tunanin cewar ba za a zaɓi Tinubu 2027 ba, aikin banza suke. Muna tuntuɓar mutane, muna kuma gaya musu ga gaskiyar abin da yake faruwa. Saboda haka Tinubu 2027 in Allah yadda, da izinin Allah shi muke so i koma, saboda muna hasashen 2027 muna gaya 'yan Najeriya su yi haƙuri. Aikin da Buhari bai yi ba, makirai suka hana shi. Daga dukkan alamu in sun yi haƙuri, 2027 Tinubu ba abin da zai yi face wannan aikin, ya tabbatar da cewar 'yan Najeriya ya sama musu haƙƙinsu. Ya abu na yana biya gwamnonin nan da sauran abin nan kuɗi.
To da ka zo da ka mana sharhi akan wannan kan yadda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tafiya. Amma tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya Mike Okiro ya taɓa faɗa cewa fiye da rabin 'yan sandan Najeriya suna jikin manyan mutane, suna gadin su a wurare daban-daban. Sakamakon haka ake fama da ƙarancin jami'an tsaro a ofisoshin 'yan sanda a jihohi daban-daban na arewacin Najeriya. Gashi yanzu shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni a janye waɗannan jami'an tsaro a jikin waɗanda suke gadin manyan mutane. Kana ga wannan umarni na shugaba Bola Ahmed Tinubu zai yi tasiri a kamar yadda ya ba da umarni?
Na farko shi ma Tinubu idan babu makirai a gindinsa, kamar yadda Buhari aka zauna aka riƙa shirya masa makirci, su waɗanda suke jikinsa Su ya kamata su gaya masa gaskiyar an janye jami'an tsaron nan ko ba a janye ba. Kuma shi Tinubu ya ɗauki mataki na duk shugabannin da ice musu su je a janye jami'an tsaro, idan ya bincika iji ba su janye ba, ya sauke su. A yanzu da ya zo ya sauke jami'an gwamnati da sojoji da sauransu, a yan Najeriya sun yi murna, wannan shugaban sojojin da ya zo da alamar kamar zai yi wani abin kirki. To saboda haka Tinubu ya nuna musu in fa ba su yi wannan ba, to zai sauke su, zai kawo wasu.
Amma sauke su ne ko kuma batun da aka yi an yi yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda aka zargi wasu sojoji, baka tunanin watakila wannan labari da ya yaɗu cewa an yi yunkurin yin juyin mulki ne ya sa tilas gwamnatin tarayya ta canja waɗannan hafsoshin tsaro ta kawo wasu sabbi wanda su ma babu tabbas a kansu?
Eh, wannan abun da ba za ka ce ba tabbas ba, baka sanya aka yi aka samu su waɗannan jami'an tsaron har suka zo aka zaɓo su suka fito ba.
Waɗannan
Saboda haka ita dama amana an danka maka kace za ka ci ta, to ba za ka zauna lafiya ba. Saboda haka waɗanda suka shirya magana juyin mulki su yi haƙuri, mu sa wannan gwamnatin a gaba, mu ga PDP ta yi 16, wannan ta yi 16, daga nan in wani abu ne sai a duba a gani. Amma muna kyautata cewar wannan gwamnatin tana da kyakkyawar manufa, kuma duk sace-sacen da ake wa ƙasar nan Tinubu iya sani. In ma shi ma an ce ya yi sata ko an kira shi ɓarawo, oho, amma shi mun zuba masa idanu mu ga da gasken shi ma zai ɗaure wa ɓarayin gindi ko kuma a'a zai ɗauki mataki a kansu.
Amma yanzu
Sa'an nan sojoji da suke ƙoƙarin an same su da maganar juyin mulki su yi hattara. Shi fa Allah idan a lokacin da ba a lokacin ike so i canja ba, in ka ce za ka canja to kai ne a wahale.
Amma Ali Ibrahim Dogarai Ningi, kana ga za ka iya tunkaran talakawa ka je ka faɗa musu su sake ba da dama su zaɓi Bola Ahmed Tinubu a lokacin da Arewa take cikin wani yanayi? Kana ga anya masu tallan Bola Ahmed Tinubu nan ba bare zamanto kamar tallan turmi ba, ga nauyi ga nauyin kasuwa?
Ai kowa ya gaya maka tallan Tinubu kamar tallan turmi ne, ka ce ƙarya ike. Ai muna zama da mutanen, muna kuma wayar musu da kai, muna gaya musu gaskiya. Tinubu fa duk ɗan Najeriya wanda in kishin Buhari izo, da kuma duk ɗan arewa wanda ya so Buhari izo, ai Tinubu ya gama masa. Lokacin da 'yan arewa, shi ne sa ce maka matsalar mu tana wajen 'yan arewa. Ni ɗan arewa ne cikakke, babu kuma wanda isa ya ce ni ba ɗan arewa ba ne. Ni ɗan arewa ne cikakke mai tarihi.
Kana goyon bayan Tinubu?
Kwarai, kakan ubana mayaƙi ne sosai, kakana ma kuma namiji ne jarumi mayaƙi sosai.
To amma
Saboda haka dole in gaskiya ta zo, mu haka Allah yi mu faɗe ta.
To amma yanzu
In ma ɗan rayuwar mu muka rasa, mu ne wa Allah godiya. In dai za a karma akan mun faɗi gaskiya, mu mun tabbatar da cewa muna da sakayya mai kyau a wajen Ubangiji.
Amma yanzu mai Bola Ahmed Tinubu ya yi mu arewacin Najeriya da kake ga ya cancanci a bashi dama na biyu ya ci gaba da mulki?
Ai Tinubu yawa arewa. Arewa sun nuna ba sa son Buhari. Sau uku Buhari iya cin zaɓe, suna murɗewa. Aka wayi gari Buhari, na gaya maka kamar yadda na faɗa maka, ni na biya wa Buhari shawara 2011 in nemi Tinubu. Idan Tinubu ya yarda zai yi tafiya da mu, na tabbatar Yaraba za su biyo, saboda ya zama uba a wajensu. Wadda abin da Tinubu tarkon da yake ta yi shine kafin 2031 ya zama uba a Najeriya kamar yadda ya zama a arewa. Na ce masa in neme shi, in dai ya yarda zai yi tarayya da mu, to Yaraba za su biyo mu. Na ce masa idan Yaraba kuma suka biyo mu, in Yaraba suka biyo mu, za mu kai ga nasara. Shi da kansa in shiru ce, "Aliyu, tunaninka yana ja." Ba a fi sati 2 ba ina neme shi a gidansa na Kaduna, suka zauna suka tattauna Tinubu yadda zai yi. Wadda a lokacin inda Tinubu yana da ƙabilanci na baya san arewa, ba zai mara Buhari baya ba, dan ya san cewa in Buhari ya zama shugaban ƙasa ya fi ƙarfin shi, ba yadda ya iya da shi, sai ya abin da zai yi. Ya mara masa baya. Aka zo daga ƙarshe 'yan arewanmu, ka san su suke kunno fitina, suka jefa maganar Muslim Muslim. Wadda maganar Muslim Muslim da kake ganinta, Kiristocin da kansu bai waye sun san me suke yi ba, suka jahilci abu, sai suka ɗauka kamar ana son a ziga su ne kada su zaɓi Buhari da shi da Tinubu idan sun tsaya a matsayin musulmi da kiristoci. To a lokacin ba wannan ce damuwar waɗanda suka kawo wannan maganar ba, su haɗakar ce a lokacin ba sa so. Sun san cewa in dai Tinubu da Buhari suka haɗu suka tsaya za su ci zaɓe. Kuma abu na guda da na ƙi gaya wa Buhari a lokacin da na san Buhari ba mutum ne mai son tashin hankali ba, Dan da na faɗa masa, wataƙila abun da ba zai nemi Tinubu ba. Abu biyu, dalilai biyu ne. Na farko, Yarbawa za su biyo mu. Na biyu, Tinubu mutum ne jajirtacce. Idan suka ci zaɓe yana mataimakin Buhari, Buhari iya shugaban, yana shugaban ƙasa, shi yana mataimakinsa, aka murɗe zaɓen su, yadda yake jin yana da goyon bayan jama'arsa ta ƙasar Yarabawa, Buhari yana da goyon bayan 'yan Najeriya da kuma akasari 'yan Arewa. To duk rigimar da za a yi, sai dai a yi ta a Najeriya, sai an ba su abin nan ɗin. To wannan abin sai na danne, na ƙi gaya wa Buhari, dan na san in na gaya masa zai ce yana cin zaɓe yana murɗewa, mutum ne wanda baya son a samu rigima, za a zo a sa Najeriya a rigima kenan. Wannan sai na bar shi, domin baka cewa shugaba in ka gano mutuwa ana tafiya fagen yaƙi, ka gano mutuwa, baka cewa shugaba ga mutuwa nan. Ko ka tabbatar itan ce, sai ka yi shiru, mai nisan kwana ikai.
Wato sai an afka a afka kenan.
To in ba afka ba, za a kai ga nasara? Ba ka cewa shugaba in kuna fagen daga ga mutuwa. Kai ma yadda ta tinkara, kai ma ka tinkare ta. Ku yi addu'a Allah ya fitar da ku. Da a lokacin da na gaya masa wannan, wallahi Buhari ba zai nemi Tinubu ba, za a yi haɗakar a zo a zo a zo a zo a zo a zama a kai ga nasara ba.
Amma
Saboda haka Tinubu ya yi wa 'yan Arewa da 'yan Najeriya duk abin da suke buƙata. Yanzu ni a guri na, Tinubu ne yake bin 'yan Najeriya bashi.
Tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar yanzu ya yanki katin zama cikakken ɗan jam'iyyar ADC. Ya bayyana cewa zai yaƙi jam'iyyar APC iya yaƙarsa, domin ya fahimci azzalumai da marasa kishin ƙasa su suka yi cincirundo a cikin jam'iyyar APC mai mulki. Kai a fahimtanka, kaman kana ga matakan da Atiku Abubakar ya ɗauka na yunkurin ci gaba da fatattakan wannan jam'iyyar ku ta APC, ga kuma a gefe guda gwamna Bala Muhammad shi ma ya sa kafar wando ɗaya da ministan Abuja Wike, baka tunanin jam'iyyar APC, jam'iyyar ku nan da iya kai ta ƙasa, ganin waɗannan gaggan 'yan siyasa guda biyu sun sako ta gaba?
Su waye gagga? Duk ƙarfinsu sun kai na Allah ne? Duk ƙarfinsu sun kai na Allah ne? Su waye gagga?
Amma yanzu da aka
Su waye gagga? Yanzu saurara, Atiku ya ce ya fuskanci marasa gaskiya da waye da sauransu.
Azzalumai.
To an wa da azzalumai. To an waye gari wai dima ce take raɗar maɗaci a ɗaci. Ka tsaya fa ka duba wannan, Hamza. Dima ce take raɗar maɗaci a ɗaci. Anya ta yi adalci? Ko 'yan Najeriya ba su san shi ba ne? Ko 'yan Najeriya ba su san Atiku ba ne? Dima ce fa take magana, take raɗar maɗaci a ɗaci. Nan Obasanjo me ya fito ya faɗa lokacin da yake ƙoƙarin ya gaje shi ya zama shugaban ƙasa? Me ya ce?
Kan Atiku.
Me ya ce a kansa? Ya ce ba shi da gaskiya, ko ya kira shi da sunan ɓarawo, ko ba yi ba?
To amma baka tunanin barkwanci yake masa, tunda ai mai
Barkwanci? Ai ba a barkwanci da irin wannan. Ba dama ka ce min kai ka zo ka ce min ɓarawo, ka ce min kamun barkwanci. To saboda haka shi yanzu waɗancan ya ce ba gaskiya, ɓarayi ne da sauransu. To duma kuma aka gaya maka sai ta maɗaci a ɗaci in Hamza. A tsaya ba a yi wannan nazari. Sa'an nan shi ƙaura ɗin da yake waɗannan abubuwan, ai alhaki ne na jama'a ya kama shi. Shi.